To ana yin wannan, ba a yi sati ba sai ita jarabawa nan ta fita ta qualifying. Sai aka ce wai daga cikin mutum 1000 da wani abu a Jibiya, ba mutum kuɗi da jarabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To a gaskiya wannan wani coincidences ne ya faru, ma'ana shine al'amurra ne masu bambanci guda biyu suka faru lokaci guda, wanda bai sani ba zai ɗauka wannan da alaƙa da wani, amma duka ba su da alaƙa da juna. Abin da ya faru shine ni malami ne a Day Secondary School Jibiya. Na yi karantarwa shekara 10 a Daura. Na nemi transfer a 2016 wajen ƙarshe ta, na dawo Day Jibiya. Ina Day Jibiya na zo na ga abin tausayi. Mai abin tausayi, akwai yaran da wasu ma kuɗin tara ba su zuwa da su, akwai ɗiyan marayu, akwai suwaye. Aka zo aka yi qualifying examination, wasu ka faɗi. Ba sai ka sami yaro bai ci NECO ba, bai ci WAEC ba, bai iya biyan kuɗin nan, sannan bai da wanda zai biya mashi. To sai na shugabanci, na kirkiro kuma na shugabanci wata ƙungiya mai suna Committee of Concerned Teachers. Na shawarci malamai na, abokan aiki na, na ce ku zo mu hita waje ga 'yan uwa da abokan arziki mu nema ma wasu daga cikin wa'annan yaran taimako wa'anda ba su da za su yi. Wasu malaman suka ce ba za su yi ba. Na samu mutum uku suka yadda, muka tafi tare da su. A shekarar farko 2017, jarabawan nan ta NECO da WAEC ta wannan shekaran, muka samu gudunmuwa daga al'umma na ƙaramar hukumar Jibiya har yawan naira 1,349,500. Muka yi amfani da su muka biya mai 98 jarabawa, wasu NECO, wasu WAEC. Wannan shine abin da muka rubuta na taimako. Bayan an gama, muka rubuta wannan saƙo ga waɗanda suka taimaka. A cikin saƙon mun yi godiya, sannan mun nuna shafi na wanda aka ce ma benefactor, waɗanda suka taimaka, ga sunanka, ga abin da ka bayar, ga hanyar da ka ba da shi, in cash, in banki, duka. Sannan muka nuna list na beneficiaries, yaran da aka biya mu jaraba da nan kuɗin tun daga kobo na farko har kobo na ƙarshe. Ka gan suna. Muka kai ma kowane mahaluki wanda ya taimaka. Mun yi abin ne saboda mu transparent. In kana tunanin ka ba da kuɗinka, ga sun fita. In kana shakkun cewa abin da ka ba da bai kai yadda aka rubuta ba, gashi, ga yadda aka samu, ga yadda aka kashe. Sannan a 2018 kuma muka sake fita shekara ta gaba, muka samu naira 2,002,000. A wannan shekarar muka biya mu yaro 145 jarabawa NECO da WAEC. A wannan karan na 2018, wancan na 2017 mun tsaya cikin Government Day Secondary School Jibiya ne kadai, amma 2018 mun yada ga dukkan secondary school ɗin da ke cikin karamar hukumar Jibiya: Shimfiɗa, Magama, Gangara, Natsinta da ita dai Jibiya da Jiji, har da community wadda ke can bisa hanyar Faru muka bayar. To wanda ya yi wannan, ya za a yi a ce shi zai je kuma ya sa a kada wa'annan yaran, in akwai hankali cikin wannan magana? Sannan banda wannan kuma, daga baya-baya sai na gaba mu da functional PTA. Na shawarci principal ɗina da kuma ciyaman lokacin na forum, muka zauna da su. Ni ne initiator wanda muka yi reactivating in PTA ta Jibiya ta koma fully functional. Muka azama kowane yaro harajin ₦100 a kowane term. Iyaye suka aminta za su dinga biya. Ba a shekara ba sai da PTA nan ta yi aiki sama na sama ga naira 2,800,000 da wani abu, na gyara hall wanda ya lalace da sauransu. To muna nan a cikin haka, shekara ta 2019 wani abu gita ba a yi ba har zuwa dai yanzu. To daga nan sai aka bani vice principal academic. Ina cikin top management na makaranta. Sai nake ganin wasu abubuwan da ke faruwa wanda ni hankali na bai kwanciya da su. Ma'ana shine ni a matsayina na cikin management.
Duk abin da aka yi makaranta ta zartar, ina da haƙƙi akan shi, kuma sai an tambaye ni gobe lahira kan shi. To kuma naga abubuwan nan da ake wanda ba su zauna mana ba, ban iya hana su. Sai na je na ɗauki wayata na buga ma wani ofisa, ko in ce wata mata ofisa a ma'aikatar ilimi ta zo mana ce, don Allah taimako nake so taimako. Me kake so? Na ce don Allah ina son inda hali in za a yi transfer a ɗauke ni daga wannan makaranta a kai ni wata makaranta, ko dai Magama ko Daddara. Yawa dalili da sa nema, akwai ababen da ake a makaranta, wasu sun sani, wasu ba sani ba, wanda in ya ci gaba ko kuma yin shi da ake bai dace ba, ana zalunta wasu yara, ana ɗora wasu akan wasu. Abin da nake nufi shine an yi lokacin da yaro zai zanna jarabawa ya ci NECO da WAEC, a sai da WAEC ɗin shi a bashe NECO kawai. A matsayina na vice principal, examination officer kamata zama ƙarƙashi na, sai an tambaye ni kan wannan, kuma da ishe hana abu masa an yi ba. Ko kuma wani yaro a zo saboda attendance a hana ma wani zanna jarabawa. Quite alright, haƙƙi ne na in yaro bai da 75% attendance kada a bar shi jarabawa. To amma abin contention ana shine in an hana wani, shi ma wani ko kuma wancan mai irin wannan kitsin shi ma a hana, shine adalci. To sai a hana wani da wannan sunan bai da attendance, amma kuma wani shi ma wanda bai da attendance din sai a bar shi. A bari baki ɗaya mana. Sai mu magana mu ce ba a kawo external ko ɗaya a jarabawa ta NECO da WAEC. Duk malamai da manajan aminta akan wannan. Mu shiga gari, yan uwa da abokai su tambaye mu ga yaran su, mu ce a'a, makaranta ta yanke hukunci ba ta ɗaukar external ko ɗaya, namu regular su za su yi jarabawa. To amma sai ƙarshe sai ka zo ka iske ga asalin an sanya, bayan kai can ka gaya mal'umma ce ba za a yi ba. In za a yi, a yi, in ba a yi kawai abin baki ɗaya. To wannan da ni ina cikin management ban da yancin hana shi, na nema a ɗauke man wannan nauyin, a banna a matsayin ordinary classroom teacher da inda aka yi ne, ko da ɗara ko Magama. In ma na je makaranta amma ba ni master. Wallahi har ga Allah ban san shugabanci, har ga Allah. To ina nan aka ce in ba da hujjoji na na cewa wani abu sun faru. Quite na rubuta na aika, amma ni ban aika dan ai wani abu ba, ni aikawa ne dan a aminta da roƙo na a ɗaukin daga wurin salin alin huta ba da kuwa. To ban san abin da ya faru ba. Aka yi hutu, aka dawo makaranta ranar Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Alhamis sai na ga an ba takardar transfer, an ɗauke ni daga Government Day Secondary School Jibiya, an mai da ni nan Tudun Maliki, Tudun Matawalle, wata makaranta nan Government Junior Secondary School, a matsayin vice principal academic 2.
A wani gari kenan?
A nan cikin garin Katsina, a Katsina aka yi ne. Ran Alhamis da yamma ƙwarai na anshi takardar na. Ran Juma'a tun da safe na je ne report, na ɗauki reporting for duty na kai zonal office, na koma gida. To ana yin wannan ba a yi sati ba sai ita jarabawa nan ta fita ta qualifying. Sai aka ce wai daga cikin mutum 1000 da wani abu a Jibiya ba mutum kuɗi da jarabawa. So sai yara suka ɗauka ko kuma su akan jahilci ba sani ba, wasu kuma akan sani domin biyan wata buƙata ta su, Allah shi ya sani. Sai suka dinga yaɗa cewa wai ni na kai koke ko ƙara ko wani ba aka da yara. ERC ke shirya jarabawa, a rubuta ta da hannu akan booklet script, a aika a kira malamai su zanna a biya su gyara. Ya za a yi saboda mutum ɗaya a ce wai a kada yaran nan baki ɗaya? Hankali na ɗauka wannan. Sannan in har wannan ya faru sun faɗi duka baki ɗaya, ai it's very easy. Lokacin ina university na sha apply for marking, in ga an gama jarabawa an fidda, in ga makin da ni na san cewa na fi ƙarfin wannan makin, in yi applying, in je in bi sawu a sake da makin, a ƙara mana makin na in dawo. Abin da ya kamata al'ummar karamar kuma GBC da kuma makaranta su tunkari ERC. Iyayen yara sun dame mu akan cewa how comes out of mutum 1000 da wani abu a ce ba mutum ɗaya da ya samu ko ɗaya.
Don Allah ku taimaka mana, ku ba mu script na yaran nan. Akwai script na nan, akwai marking scheme, akwai komi. Ga yadda aka shirya jarabawa, ga yadda ka ansa ta, ga yadda ake so a ansa ta, ga dalilin haɗo kowa, duk sai a huta. Amma ba yadda ake saboda mutum ɗaya. Ah, to akwai makarantun da suka ci, su kuma waje su aka tada su. Sannan ba dai Jibiya kaɗai aka faɗu ba, wasu ma an faɗi, masu 500 sun ci ɗaya biyu haka, su kuma waje su aka tada su. Yanzu wannan ke da irin record ɗin na ci gaban ƙaramar hukumar Jibiya da makarantunta, shi kuma zai je sa a kada yara kuma cikin Katsina. To hatsarin abin shine su ɗalibai, wanda ya faɗi jarabawa bai ci koyin ba, komai ya mashi ya ɗauka, sai su ɗauka ni Musa Jibiya abokin gaban su ne. Wallahi tallahi ni ban da abokin gaba. In akwai abin da zan yi kowane yaro ci jarabawa nan zan yi. Ga misali da na yi, ni ban ma sani ba sai na kira wani daga cikin mutane na guda, to tun da aka yi haka, yanzu ho lokaci yayi na mai taimako taimako duk yaran nan ma baki ɗin biya musu. Ina da wannan intention ɗin, amma ga abin da ke yawo. Amma duk da haka ni ban fasa ba, da izinin Allah. Duk da ina nan Katsina, tun da sani ke zuwa ƙarfe 12:30 makaranta an tashi in koma gida, zan je in yi mobilizing al'umma mu sake neman wannan taimakon specifically for Government Day Secondary School Jibiya. Sannan duk wanda ya yi wannan, wanda ke tunanin yaɗa wannan abun, ko akan jahilci ko da gangan, wallahi ni har ga Allah na yahe mashi. Ni kuma in na musu wani abun da suke ganin ba kyautawa ba ne, to da Allah sai ya fi mani. Sannan ina fatan duk abin da nema Government Day Secondary School Jibiya da malamanta da ɗalibanta duka, ni Allah ya mani shi. In alheri ne ya shiri, ko menene Allah ya mani shi, na aminta kan Government Day Secondary School Jibiya. Wanda kuma ke tunanin suna da wani abu da ya rige nasu,